Zango. Neman suna a duniya, suna a duniya, Alin ne ko kwa Zango, dukansu sun shahara, sun yi suna a duniya.
Ina jin ka sarki. Dakata PA, zan kira shi.
Ashe baka da kirki?
Allah na ina ta hamdala, gare ka nake ta hamdala, zan jure wa ƙaddara, ƙaddara kala-kala, don in zama fofula, in yi suna a duniya.
Baka da gaskiya, Adamu? Ina da yara da yawa kafin zuwanka na ajiye su, sai da na tabbatar da cewa duniya ta san ka. Sai yanzu kamar ni sarki in kira ka aiki, ka ce mun wai kana da aiki.
Duniya yanzu da kai take,
Dakata Ali.
kai ake ta yayi, ka san me
A baya ka kira ni aiki, na zo ma, na ajiye aiki na na zo ma aikin. Amma yanzu ba aiki na ba ne, aikin jama'a ta ne suka bani. Don haka ba zan ajiye aikin kowa da zo na.
A zahirin gaskiya, Hausawa sun yi gaskiya da suke cewa ka guji sakayya wanda ka kyautatawa.
alkhairi muke
Idan ana kiran ka sarki, to ni yarima ne.
nan da ya yi maka shi zai ƙara yi maka,
Kuma ka sani duk sarautar da ba ƙasaita bata cika sarauta ba.
Ok, haka ce?
Allahu ya ƙara
Haka na ce.
Haka ka ce? Mu zuba, za ka gani.
Ga Alga Adam Zango, wanne sarki ake kira? Ali Nuhu ne da Zango. E neman suna a duniya, suna a duniya, Alin ne ko kwa Zango, dukansu sun shahara, sun yi suna a duniya. Allah na ina ta hamdala, gare ka nake ta hamdala, zan jure wa ƙaddara, ƙaddara kala-kala, don in zama fofula. Duniya yanzu da kai take yi, kai ake ta yayi, ka san me kake yi. Ba a gane masoyi in ka riga ka ɗaukaka. Fatan alkhairi muke maka, Allah ƙara ɗaukaka, Allah nan da ya yi maka, shi zai ƙara yi maka. Allahu ya ƙara ɗaukaka. Ali Nuhu ne da Zango, ga Alga Adam Zango, wanne sarki ake kira? Ali Nuhu ne da Zango. E neman suna a duniya, suna a duniya, Alin ne ko.
Barauniya.
Zan miki rashin mutunci in kina ce min barauniya.
Ke ce a unguwan namu? Daman ina neman ki, ina so mi magana da ke akan maganar fim ɗin da na ga kina yi. Kallon bayan da kika canza. Kallon wanda kike rikewa a nan, ni ina nan an bani da kaskon awara. Shekara da shekaru ina fama. Wai, ni kam ya ake yi ake shiga fim ɗin nan?
Kenan ba matsala, in dai da gaske kina so, kawai iyayen ki zaki wa magana.
Yanzu in mamu da babu suka yadda shikenan za a bani.
To sai ki sa mana lokaci sai mu je sansa.
To shikenan, insha Allah zan zo har gidanku wajen umman ku. In za ki tafi wajen sanso din naku sai ku tafi da ni. Ni ma kenan zan zama fim. Kina ganin su Ali Nuhu? Hada su Adam ya zama kike gani?
Ba matsala, ba za ki zuban awaran ba?
Bari in sa miki awaran. Bari in sa miki awaran. Na gode.
Sai an jima.
To shikenan sai na sa, na gode.
Allah nan da ya yi maka, shi zai ƙara yi maka.
Ko da Allah. Ya za ki mana haka? Me haka? An ce miki alert na kuɗi kina ce min wani alert, me alert? Da Allah ki canja, da Allah ki sake. Ki mun mai kyau. Pick up, action.
Har yanzu fa ban ga Alex ɗin ka ba.
Kai. Amma Allah tsine wa miyar kuka.
Allah ya tsine wa garin kwaki.
Wai ke me haka? Biki san waye wannan a gaban ki ba ne?
Waye shi? Ba zai ji kunyar zagin ƙarami ba. Ƙarami ka ai ba zai ji kunyar zagin sa ba ko?
Wanda ya fika ai ya fika. Adamu ne fa. Ko ba kya gani ne sosai? Da Allah ka yi haƙuri, Adamu.
Haba darakta, ya za a ku dinga kawo mana irin waɗannan wanda ba su aji ba, ku dinga kawo mana su aiki?
Kai ma da aka kile.
Ke kuma wallahi ki kiyaye. Ba na son irin wannan abu. Pick up action.
Har yanzu baka turo mu alert ɗin ba fa.
Ok, za ki ga alert, zan tura miki.
Yau.
Shi ke na fasin ɗin kasa ka kira mun wannan jarumar tana ta ban wahala. Location ne ba ne.
Kai ake ta yayi, ka san me kake.
To masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa ta cikin wannan shiri mai taken Daga Taurarin Mu. Shirin da hukumar gudanarwa ta wannan gida na Sabon Salo mita 94.8 zangon FM suka ɗauki nauyin kawo muku. Inda shirin ya saba shiga wato masana'antar shirya fina-finan Hausa domin zaƙulo waɗanda suka shura domin tattaunawa da su akan sana'o'insu. Ok, ai sallama da masu sauraro.
Salamu alaikum masu sauraro.
To, a bayyana wa masu sauraro suna.
Sunana Zainab Indomi.
To, Zainab Indomi, ko za a gaya mana ta ya aka yi aka samu wannan suna na Indomi?
A gaskiya na daɗe ina yin harkar rawa a Maiduguri. Sai Zango ya zo wasa. Sai na gaya mar ina so in yi fim. Sai ya ce zai sa ni, amma sai na zo Kano. To, bayan ya zo Kano, sai na biyo shi Kano. To, a lokacin da na biyo shi Kano, sai ya ce me nake so na ci. Sai na ce mishi Indomi nake so. Sai ya ce ai ke ce Indomi. Shi kenan 'yan wajen suka fara dariya. Daga nan sunan ya bi ni.
Wato idan masu sauraro sun fuskance ki, Adam A. Zango shine ya saka maki wannan suna na Zainab Indomie kenan.
Shi ne ya sa min suna Indomi. Shi ne daga lokacin kowa da manya da yara suka fara kirana da Indomi. Shi kenan daga lokacin sunan ya bi ni.
To, ko wanne irin ƙalubale kika fuskanta a cikin masana'antar shirya fina-finan Hausa?
Na fuskanci ƙalubale sosai har lokacin da zan taho Kano, daga zuwa na Kano da kuma dai kafin dai na fara harkar, gaskiya na fuskanci ƙalubale. Akwai ma lokacin da zan zo kayana ma suka ɓata, akwatin kayana da zan zo da su. A lokacin na sauka gareji na nemi akwatin na rasa. Ba ko ƙwandala ma a jikina. Da ƙyar na nema inda Adam A. Zango yake.
Nasarori fa?
Na samu nasarori da dama. Don a gaskiya na mallaki abin hawa, muhalli, ga uwa uba masoya. Duk inda na zaga ana Indomi, Indomi. Gaskiya abin nan yana min daɗi.
To, ga dai lokaci yana hararen mu, duba ga yanayin lokaci, wani saƙo kike da shi ga wato ainihin masoyanki?
Saƙon da nake da shi shine gaskiya yanda suke ƙaunana ni ma ina ƙaunar su haka. Na gode, na gode, Allah Ubangiji ya bar zumunci ya bar soyayya. Na gode sosai sosai.
To, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri mai taken Daga Taurarinmu daga wannan gidan rediyo mita 95.8 Sabon Salo zangon FM. Inda mai sauraro idan ya biyo mu a mako mai zuwa zai ji mu ɗauke da wani fitaccen jarumin ko kuma fitaccen jarumar ko kuma wato wannan jaruma da muka kasance da ita a wannan rana. Sai dai a yi mana afuwa duba ga yanayin lokaci, a nan za mu ƙarƙare. A madadin hukumar gudanarwa ta wannan gida, sai ni da na gabatar da kuma jarumar tamu Zainab Indomi, sunana Abba Kutama nake cewa bisalam.
Ga Alga Adam Zango, wanne sarki ake kira? Ali Nuhu ne da Zango.
Idan ana kiran ka sarki, idan ana kiran ka sarki, to ni yarima ne. Kuma ka sani, duk sarautar da ba ta cika sarauta ba, ta cika sarauta ba.
Okay, okay. Haka ce, Haka kace?
Haka na ci, haka na ci.
Mu zuba, za ka mu zuba, za ka gani. Za ka gani.
Eh, neman suna a duniya, suna a duniya, alin ne ko kwazango, dukansu sun shahara, sun yi suna a duniya. Allah na ina ta hamdala, gare ka nake ta hamdala, zan jure wa ƙaddara, ƙaddara kala-kala, don in zama fofula, in yi suna a duniya. Duniya yanzu da kai take yi, kai ake ta yayi, ka san me kake yi.
La Danko, da Allah Sarki Ali Nuhu yana nan?
Ke kuma wace ce da zaki zo ki wani gaba na kina wani tambaya ta Sarki Ali yana nan?
Baƙuwa ce ni, suna na Fati daga Nijar.
Yana ciki, ki shiga.
Maka Allah ƙara ɗaukaka, Allah nan da ya yi maka shi zai ƙara yi maka, Allahu ya ƙara
Dan Labai, ina son maka wasu tambayoyi if you don't mind.
I no get time.
Ya kuri, ya kuri, ka taimaka min. This is my opportunity, my great opportunity. I don't want to lose it. Dan Allah ka yi haƙuri.
I give you 30 seconds.
Na ji kun fara da abokin aikinka, da gaske ne?
Wa ya gaya miki haka?
Na ji ya mayar ma da kuɗin aikin da kuka yi.
Me ya tambayar gaba?
Na ji kawon follow na shi inda ya follow naka.
Kin yi tambaya kin ba wa kanki ansa. Ki kula da aikinki.
Suna a duniya, suna a duniya, alin ne ko kwazango, dukansu sun shahara, sun yi suna a duniya. Allah na ina ta hamdala, gare ka nake ta hamdala.
Ah, amarya. Ya na ganki kina ta sauri da silinda a hannunki kamar a firgice, ina zuwa da ranan nan?
Wallahi neman gurin ɗurin gas nake yi, gas yana nema ya kashe min aure. Na je can gurin ne na manta sunan shi, sun ɗura min, gashi nan baya mun quality, ko sati ɗaya cikakke baya mun, yake ƙarewa.
Aurenki ai ba zai mutu ba. Akan gas ne zaki ce aurenki zai mutu? Ai ta zo gidan sauƙi, siyan nagari mai da kuɗi gida. Akwai wani babban guri da aka buɗe a nan sabon titi. Almarham LPG gas mai kyau ne, mai quality, ba sa ɗura iska.
To shikenan, ina zan je in same su?
Idan kika tafi ta wannan titin na Fanshekara, kina sauka a sabon titi, za ki biyo titin Madobi kusa da Abacha Youth Center. Za ki ga gurin an rubuta Almarham Gas. Kina zuwa nan za su ɗura miki gas mai kyau, ba iska a cikinsa, ba ha'inci. Ga manajojinsu, ga tarairaya. Ni ma a can na aika 'yan gidanmu da iyalina suka je suka ɗuro mu. Nan ya kamata ki garzaya.
To ai ko bari ne gaggawa ni ma na.
Gaskiya ki gaggawa kar a yi ba ke.
Kai, gaskiya na yarda da ingancin gidan man nan naku Almarham ko? Ina kira ga mutane da ku garzayo gidan gas ɗin Almarham, ku zo kuma ku samu garaɓasa.
Kamar yadda kuka sani, Almarham mun ƙware wajen cika ma'auni na gas. Idan kuka kawo refilling ɗinku za mu cika muku shi. Ya zama na cewa ba ma yin ha'inci. Duk wanda ya zo wannan gidan gas namu dole gobe sai ya dawo. Saboda idan ya je ya amfani da shi zai ga mun cika ma'auni. Za ku iya samun mu akan wannan adireshi.
Almarham LPG Gas Plant, Sabon Titin Madobi Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar mu akan lambar waya kamar haka: 090 66 14 24 25. Sai mun ji ku.
Ko kuma
070 446 000 28. Ku iso lafiya.
Almarham, sai kun garzayo gare mu. Mun gode.
Bambancin ƙiyayya da soyayya harafin farko ne. Shi yasa kika ga mace-macen aure yayi yawa. Saboda mantawa ake a sa harafin farko na soyayya.
So shine abu mafi girma wanda yake iya sarrafa zuciyar kowane irin ɗan adam.
Shi sa nake buƙatar wanda zai so ni da gaske.
Hazen 360 Channel Daga kamfanin Hazen Global Resources Limited.
Ba wai son raƙumin yara ba.
Saboda na ga Amatullah tana wasa da damanta. Shi yasa kawai na yanke shawarar cewa bari in zo kamshi soyayyar ka.
My daughter, hakan ba zai zama kamar kaskanci ba ne tunda mu jinin sarauta ne.
Ya kamata ki sani zuciyata ta kamu da soyayyar Amatullahi.
Amatullah?
Farin ciki, soyayya, duka abu guda ɗaya ne, amma a wani lokacin yakan kassara jikin bil'adama. Samari 10 sun fada cakwakiyar soyayyar wata budurwa.
Kasuwancin ya fi ni kenan.
Bambancin kasuwanci da soyayyar da nake miki tamkar bambancin da yake tsakanin ruwa da iska.
To wai a cikin su wake nasara? Ku biyo mu a cikin shirinmu mai suna Mafificin So. Sassaƙar saƙar masoya cikin zunzurutun zabarin so ya afka samari 10 cikin tarkon soyayya. Ina mafita? Wai shin ina aka tinkara? Ina mafita? Ina aka fara? Ku biyo mu a cikin shirinmu mai suna Mafificin So.
Fahimci halin da nake ciki, ka tausaya ka karɓi soyayya.
Ku yi subscribing a channel ɗinmu mai suna Hazen Kana ku danna ƙararrawa.
Me Amatullah ta fi ni da shi?
Wannan shiri zai dinga zuwa muku duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 6 na yamma.
Ko iya kalaman soyayya.
Amatullah mafificin so nake mata, don haka ki yi haƙuri. Ina so ka shiga hankalinka, ka fita daga sabgar Amatullah.
Ni kamara?
Ba ce miki
Sawalwalin sakar sukar so wanda ya jefa iyayen Amatullah cikin tsananin ruɗani. Turƙashi rayuwar Amatullah na ɗorewa ko kuma mutuwa ta. Domin sanin ma'anar so da me so, ku biyo mu a cikin shirinmu mai suna Mafificin So.
Sannan za su iya zama mafificin sanda kullum kike furta.
Rubuta labari da tsara shi Abdullahi Hamza, tace hoto, shiryawa da kuma ba da umarni Hassan Zain Ahmad, ƙarƙashin Hazen Global Resources Limited.
To ina so ki sani, idan aka kunna icen ashana, ya icen yake?
Ku yi subscribe a channel ɗinmu mai suna Hazen 360, Kana ku danna ƙararrawa.
fuskar Amatullahi, zuciyata babu wadda.
Wannan shiri zai dinga zuwa muku duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 6 na yamma.
Gaskiya kayi kuskure.